Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata sanadin haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shi kansa Adam ya san cewa akwai abin da yake damuna, duk da cewa ban kasance mace ta gari a wajensa ba. Sai ya zamana cewa ya damu da wasu sabbin abubuwa da na tsiro da su. Duk yadda Adam ya kai ga jurewa a wannan lokaci, sai da ya sare. Amma saboda mahaifina da kuma son da yake min, ya sha alwashin duk abin da zan masa ba zai taɓa rabuwa da ni ba. Hankalina bai kuma tashi ba sai da kwatsam na nemi Yusuf na rasa a makarantar. Da na bincika sai na samu tabbacin cewa ya gama kwas ɗinsa kuma har ya koma ƙasarsa Najeriya. A ranar kwana na yi ban yi bacci ba. Na kuma tashin hankalin Adam akan sai ya sake ni. A lokacin babu abin da nake muradi illa na gan ni a Najeriya, cikin garin Lagos, kamar yadda na samu bayanai akan Yusuf ɗin. Shi kuma Adam ya yi biris da ni tamkar mahaukaciya ma haka ya maida ni. Duk da cewa shi ma yana wahala, ko ma in ce ya fi ni wahala, don shi abin biyu ya haɗe masa. Ga azabar so, ga wahalar da nake ba shi da irin kalar rashin mutuncina. In taƙaice muku zance, da na ga dai Adam ba shi da niyyar sakina, kawai sai na fara shirya yadda zan yi na kashe shi. Don na riga na sa a raina cewa dole sai na samu abin da nake so ko ta halin ƙaƙa. Gaba ɗaya idanuna a rufe suke da makauniyar soyayyar, wadda sai yanzu na san cewa ta makanta rayuwata ne gaba ɗaya, ba iya idanuna ba. A cikin wani dare na shirya tunkarar Adam, na gama shiryawa tsaf, in dai har bai sake ni ba a karo na ƙarshe, kawai zan kashe shi na gudu Najeriya. Yana kan cike wasu takardu da ban san ko na meye ba na same shi a falo. Ba tare da na zauna ba na dube shi tare da cewa, "Adam, zan kuma tambayar ka saki a karo na ƙarshe, wanda daga shi ba zan kuma ba sai dai na ɗauki hukunci da na ga zai fiye min a rayuwata." Ɗagowa ya kalle ni sannan ya ce, "Nadiya, na gaya miki cewa ni ba zan sake ki ba. Kuma ko ba na son ki, ni dama can babu tsarin saki a cikin rayuwata. Don haka idan ba za ki haƙura ba, sai ki ɗauki matakin da kike ganin shi ne daidai a gurinki. Haka ka ce?" Na tambaye shi ina zaro 'yar wuƙata da ke maƙale a bayana. Bai saurare ni ba ya ci gaba da abin da yake yi. Hakan da ya yi min shi ya kuma tunzura ni. Hakan ya sa ba tare da wani dogon tunani ba, na shammace shi na soka masa wuƙar nan a gefen cikinsa. Take kuwa Adam ya faɗi a gurin cikin jini, babu alamun numfashi a tare da shi. Ganin haka ya sa da gudu na faɗa ɗaki na ɗauki duk abin da zan ɗauko, saboda dama na riga na gama shiryawa. Har booking ɗin jirgi na yi. Sai dai kuma kafin na isa filin jirgi tuni jirgina ya tashi. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba, dole na koma gidan wata ƙawata Baturiya mai suna Typhoon. Na yi mata ƙaryar cewa mijina ne ya tafiya. Ni kuma tsoro nake ji shi ya sa na zo gidanta. Ba tare da dogon bincike ba ta karɓe ni, ni kuma Allah-Allah nake yi gari ya waye na fece daga ƙasar. Kana taka Allah na tashi, sai na tashi da wani mugun zazzaɓi da amai, kafin wani lokaci na fita daga hayyacina. Typhoon duk ta bi ta ruɗe kuma ta yi ta yi mu je asibiti na ƙi. Sai da na yi sati ɗaya cikin mugun ciwo, wanda hakan ya ba wa Typhoon tsoro. Ba tare da na sani ba ta tafi gidana. A cewarta za ta dubo ko mijina ya dawo. Tana zuwa shi ma ta samu ba shi da lafiya, an kai shi asibiti yau kusan sati ɗaya. A bakin Baturiyar maƙociyata take jin wannan bayanin. Hakan ya sa ta juya zuwa asibitin. Tana zuwa kuwa ta samu Adam har ya farfaɗo, sai dai ya yi muguwar rama ga kuma ƙaton ɗinki nan a gefen cikinsa. Bayan ta yi masa jaje da sannu ta sanar da shi halin da nake ciki. A nan Ummi ta sa wani irin kuka wanda kana ji ka san na tunawa da wani abu ne da ya taɓa zuciya. Sai da ta yi mai isar ta kana ta share hanci. Ta ci gaba da cewa duk da halin da Adam yake ciki, hakan bai hana shi ƙoƙarin zuwa inda nake ba. Babu yanda likitoci ba su yi da shi a kan ya zauna ba amma ya ƙi. Ya ce su rabu da shi, matar shi ce ba ta da lafiya. Da suka ga ya ƙi sai suka lallaɓa shi a kan cewa za a tura nurse ta duba ta idan hakan ya yi masa. Ya ce shi dai bai yarda ba sai dai idan za a taho da ita nan su duba ta sosai. Da wannan aka samu Adam ya haƙura da tafiya. Ni kuwa ban san wainar da ake toyawa ba saboda ba na cikin hankalina.
Da taimakon Typhoon aka kai ni asibitin da Dr. Adam yake kwance kuma yake aiki a can a matsayin likita. Duk da cewa shi ma ba lafiyar ce da shi ba, amma ya kasa zama domin jinyar kansa, sai jinyata. Sai da ya tabbatar da cewa ba ni da wata matsala sannan ya samu natsuwa. Yayin kuma da sakamakon rashin lafiyata ya fito, sai ya koma masa farin ciki saboda sakamako ya nuna cewa ina ɗauke da ciki na wata 2 da sati 2. Murna a wajen Adam ba a cewa komai. Sai ni dai duk ban san me yake faruwa ba. Sai da na yi wata 1 a halin da nake ciki sannan na samu kaina. Kuma a lokacin ne na samu labarin cikin da ke tare da ni. Duk abin da ake yi Adam bai yarda na gan shi a kusa da ni ba. Shi ya sa ban san cewa bai mutu ba. Sai a ranar da Typhoon take taya ni murnar cikina da kuma murnar samun miji kamar Dr. Adam. Duk surutun da take min na yadda Adam ya yi hidima da ni ba na fahimta, hasali ma takaicin rashin mutuwarsa shi ya fi damuna. To amma na sha alwashi ko da Adam bai mutu ba, to bai isa ya yi min shamaki da farin cikina ba. Kuka na yi shi tamkar hawayena za su ƙare, daga ƙarshe aka yi discharging ɗina. Sai na ƙi komawa gidan Dr. Adam, na wuce hotel. Ko Typhoon ba ta san inda nake ba tunda na fahimci cewa bakinsu ɗaya da Adam. Ni kaɗai na shiga cuku-cukun yadda zan zub da cikin. Sai dai kuma na haɗu da ciki ɗan anace. Duk maganin da zan sha sai dai na ji a jikina, amma ciki ko gezau ba ya yi. Ba zan iya tuna irin wahalar da na sha a kan cikin nan ba, saboda babu irin maganin da ban sha masa a kan ya zube ba. Ƙarshe sai da na yi cuta kamar ba zan rayu ba. Ga shi ni kaɗai ce sai ma'aikatan hotel da suke taimaka min. Kuma na kashe duk wayoyina saboda kar babana ko mama su kira ni. Bare kuma Adam da shi ne da jikin. Balantana Adam wanda shi ne dalilin kashe wayar baki ɗaya. A wannan halin cikina sai da ya kai wata 7. Dole da na ga zan mutu ban samu abin da nake so ba, ya sa na haƙura da batun zub da ciki. Sai dai kuma tun cikin bai fito ba na yi masa wata mummunar tsana wadda ta fi tsanar da nake yi wa ubansa. Ko kallon kaina ba na son yi. Ni kaɗai na ci gaba da rayuwata da sabon ƙudurina. Na sha alwashin cewa da cikin da uban cikin ba su isa yi min shamaki da farin cikina ba. Na zauna zaman jiran na haihu na ida nufina. Ban yi tunanin zan haihu ko ba zan haihu ba. Ban yi tunanin zan iya mutuwa a wajen haihuwar ba. Kai sam ma ni na manta da wata aba mutuwa, bare na kawo wa kaina ita. Wahalar da nake sha da cikin ita take sawa duk kwanan duniya na ji na kuma tsanarsa. Ban san wani abu wai shi awo ba, bare scanning. Haka nan nake, ban taɓa zuwa don a duba lafiyar abin da ke cikina ba, hasali ma fatan mutuwa nake masa, wanda ni ban yi wa kaina ba. A cikin wannan halin ne cikina ya kai lokacin haihuwa ba tare da na sani ba. Bagatatan naƙuda ta zo min ba tare da na shirya mata ba. Babu yanda zan yi, dole na buɗe wayata na kira Typhoon na gaya mata inda nake. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zo, sai dai kafin mu fita daga ɗakin hotel ɗin haihuwa ta zo. Dole Typhoon ta koma da ni cikin ɗakin, duk da cewa na sha baƙar wahala kafin na haihu. Amma hakan bai sa na ji cewa zan iya fasa abin da na yi niyya ba. Ban ji ƙaunar ɗan ko ‘yar a raina ba. Typhoon na gyara ni na karɓi baby daga hannunta. A lokacin tana shirin gyara shi. A zatonta karɓa na yi na ga abin da na haifa. Ga mamakinta, sai kawai ta ga na fita daga ɗakin. Cikin sauri ta biyo ni tana kirana, amma ina, ko sauraron ta ban yi ba. Daga nan hotel ban sauka ko'ina ba sai gidan Dr. Adam. Ba ƙaramar sa'a na ci ba, don kuwa yana gidan. Babu zato ko tsammani ya ji na jefa masa abu a jikin shi. Kafin ya dawo daga mamakin abin da ya gani, na kuma ɗora masa da cewa Adam, ga ‘yarka ko ɗanka nan. Daga rana irin ta yau, kar ka kuma tuna ko da mai kama da ni ce a rayuwarka. Na amince na haifar maka, amma ka sa ranka cewa ‘yarka ko ɗanka ba su da uwa, ko labarina ka ba shi ban yafe ba. Na bar maka duniya da lahira, kuma ko ka sake ni ko ba ka sake ni ba zan tafi na bar ka. Zan je na auri wanda nake muradin yin rayuwa da shi. Adam sakin baki ya yi yana kallo na har na gama jawabina. Juyawa na yi zan tafi. Na ji maganar shi cikin nuna tsananin nadamar shi a kan komai nawa. Ya ce, Nadiya, ban taɓa tunanin cewa kin kai haka ba. Ban taɓa gani ko jin labarin mace irin ki ba.
Ki je na sake ki saki ɗaya. Amma ki sani cewa haƙƙina da haƙƙin abin da kika haifa ba zai taɓa bari ki samu abin da kike so ba. Ba zan gaya wa iyayenki abin da kika yi ba saboda na san hakan zai iya sawa su haɗiyi zuciya su mutu. Don haka ki je ga ki ga duniyar. Ko ɗar kalaman shi ba su huda ni ba, sai ma farin cikin sakin da ya yi min, wanda hakan ya sa na fita daga gidan cikin nishaɗi da farin ciki. Ji nake kamar na samu Yusuf na gama. Ban san me na haifa ba, hasali ma cikin jini da cibiya haka na kai wa Adam shi. Don haka ban san me suke ciki ba, ban sani ba shin yaron ko yarinyar sun rayu. Ban san labarin Adam ba. Dawowa gida Najeriya ne na samu mahaifina na faɗa mishi ƙarya a kan Adam, wanda hakan ya sa babana ya yi fushi mai tsanani da shi. Hakan ya sa ko neman sa bai yi ba saboda ya yarda da ni. Ya san ba zan ha'ince shi ko na mishi ƙarya ba. A ɓoye na dinga gyara jikina tunda na san ni mai jego ce. Ban sanar da su cewa na haihu ba saboda kar su yi tunanin karɓo yaron. Ba ƙaramin dauriya na yi ba wajen yin kwana 40 kafin nan na shiga tunanin yadda za a yi na nemi Yusuf a cikin faɗin garin Lagos. Ana wata ga wata, daga can ɓangaren mahaifina yana ta lissafin iddata. Ban san ya aka yi ba, ban san ina ne ba Abubakar ya gan ni, wanda shi kuma kai tsaye ya nufi mahaifina da maganar son aurena. Shi kuma dama mahaifina jira yake kuma abin da yake so kenan na kasance da aure a gidan mutunci. Don haka kai tsaye ya sa mutanensa na Lagos suka yi masa bincike a kan Abubakar, wanda daga ƙarshe ya gano cewa ɗan Malam Suleiman Jalingo ne, mutumin da suka yi zaman amana da shi. Take mahaifina ya ba wa Abubakar izinin zuwa wajena don neman ra'ayina. A cewarsa yanzu ni bazawara ce, don haka dole ya ba ni zaɓi. Lokacin da babana ya sanar da ni zan yi baƙo har na riga na gama tanadin irin rashin mutuncin da zan zuba wa ko ma waye, domin ba zan yarda wani ya kuma yi min katanga da masoyina ba. Da ƙyar na sha a hannun Adam, don haka ba zan bari a kuma maimaitawa ba. Lokacin da na ga Abubakar ba ƙaramin kiɗimewa na yi ba, don dai kawai so ya sa na yi wa Yusuf farin sani ne, amma da tabbas cewa zan yi shi ne. Yusuf fari kawai zai nuna wa Abubakar sai manyan idanu, amma hatta maganar su shige iri ɗaya ce. Hakan da na gani ya sa na yi wani tunani. Tabbas in dai har ba ‘'yan uwan juna ba ne to kuwa ‘yan uwa ne na dangi, don kamar ta yi yawa. A ce kamar kawai sai na fasa abin da na niyya a kan Abubakar. Hannu bibbiyu na karɓe shi. Bai samu wata matsala ba har ya tafi. A hankali na dinga bincikar Abubakar don ina son tabbatar da abin da nake zargi. A wani zuwa da ya ne na ce ya bani wayar shi na ga hotunan ‘yan uwan shi don kar wata ran a haɗu. Bai Musa min ba ya bani. A nan ne na dinga ganin hotunan ‘yan uwan shi har na zo kan hoton Yusuf, sai dai kuma ba shi kaɗai ba ne, shi da wata zuƙeƙiyar mata ne kamar ‘'yar Larabawa. Nuna masa ne na ce shi kuma wannan ya kuke da shi? Abubakar ya yi murmushi ya ce wannan Yusuf kenan, shi ne ƙaninmu na ƙarshe a maza, daga shi sai Halima. Wannan ce Haliman da suke tare. Na tambaye shi zuciyata cike da fargabar amsar da zai bani. A'a, wannan matar shi ce? Wannan matar shi ce, lokaci ɗaya aka yi aurenmu duka ni da shi. Tun daga lokacin na kuma shiga tashin hankali. Tunanina bai wuce yadda zan yi na auri Yusuf ba. Ganin shi da na yi ya kuma taso min da muguwar soyayyarsa. Ashe ban sani ba tuni babana ya ba wa Abubakar damar turo magabatansa. Tun da ya ga mun fahimci juna kuma shi ma Abubakar ɗin ya ba shi tabbacin haka. Ina jin haka na ruɗe da koke-koke a kan ni fa ba na son Abubakar, ƙaninsa nake so. Wannan abun ba ƙaramin ɓata wa babana rai ya yi ba. Tun da nake ban taɓa ganin ɓacin ransa kamar na wannan lokacin ba. Ya ce Nadiya, ni za ki maida mutumin banza? Kin san mutuncin da ke tsakanina da Suleiman kuwa? Anya ke ɗin kina neman albarka kuwa? Ki ma rasa wanda za ki ce kina so sai ƙaninsa saboda rashin hankali? To wallahi in dai kina son ganin farin cikina, ki bar wannan maganar. Sai na kuma tashin hankalina yanda na ƙure babana haka na ƙure mamana. Don haka kai tsaye ta ce da ni wallahi Nadiya, in dai ba ki bar zancen auren ƙanin Abubakar ba sai na tsine miki.
Mun amince ki fasa auren Abubakar, amma sai dai ki nemi wani mijin, don ba za mu taɓa yin wannan haukar ba. Sai dai duk ki haƙura da su. Daga haka ta fice ta bar ni da wani sabon tashin hankali. Zama na yi ina dogon tunani a kan batun fasa auren Abubakar. Na ga cewa idan fa na haƙura da Abubakar ba damar haɗuwa da Yusuf, saboda Abubakar ne hanyata. Kuma Yusuf ba lallai ne ya yarda ya auri matar da ta ƙi ɗan uwansa ba. Saboda Abubakar ya sha faɗa min kyakkyawar fahimtar da ke tsakaninsa da ‘yan uwansa. Akwai shaƙuwa mai yawa a tsakaninsu. Sai kawai na canza tunanina a kan zan yarda na auri Abubakar, idan ya so sai na kashe shi. Na san idan na kashe shi dole Yusuf zai iya tausaya min ko da ba ya so na ya aure ni. A wannan karon ma babana ya kyautata min saboda na fidda shi kunyar da nake ƙoƙarin saka shi ji da farko. A cikin sati ɗaya na fara fahimtar ahalin da halayyarsu. Abu na farko da na fara fahimta shi ne suna da tausayi da kuma ba wa mutum yadda. Saboda yadda zuciyarsu take haka suke zaton kowa haka tashi take. Hakan ya sa na kwantar da kai na samu soyayya da yadda daga kowane ɓangare. A gefe ɗaya kuma ina jin daɗin kasancewata da Yusuf a matsuguni ɗaya. Hakan ne ya sa na ɗan samu sukuni har na tsaya na yi dogon tunanin da zai kawo wa rayuwata mafita. Lokacin da na ja ban haihu ba ne ya kuma dasa tausayina a zuciyar mutanen gidan. Barin ma yadda suka ga ina nuna wa yaransu ƙauna, har sai da ta kai cewa Yusuf ya ɗauki gudan jininsa Farin ya danƙa min. Zuwan Farin wajena shi ya kuma assasa min burina a kan mahaifinta. Tunanina ya bani cewa shi ma fa Yusuf wataƙila yana so na ne, shi ya sa yake matuƙar tausaya min. Nan da nan sai na fara ƙoƙarin aiwatar da ƙudurina. Hakan ya sa na nemi Dr. Hisham, na haɗa hannu da shi. Matsayinsa na likitan gidan, saboda yadda na fahimci yana da son kuɗi. Shi ya sa na yi amfani da wannan damar muka haɗa kai da shi. Take na fara sanar da shi abin da nake buƙata a kan farashi mai tsoka. Saboda Allah ya sani na tara kuɗi da Adam, saboda ba ƙaramin kuɗaɗe yake sakar min ba. Zalamar Dr. Hisham da ƙaramar kwanyar shi ita ta shi ne ya fara kawo min shawarar kar na kashe Abubakar a lokaci ɗaya. Saboda duk yadda aka yarda da ni, da an yi bincike a kan gawar dole za a ɗaura min ayar tambaya. Idan bincike ya yi zafi kuma a gano mu. Na gamsu da shawarar Dr. Hisham, don haka kai tsaye na ba shi kuɗaɗe masu yawa waɗanda za a siyo alluran. Tun bayan da Abubakar ya kwanta ciwo sai kuma na fahimci cewa ba shi kaɗai ne matsalata ba. Saboda na fahimci Farin yarinya ce mai matuƙar tunani. Duk abin da mutum yake na rashin gaskiya nan da nan take gano shi. Sai kawai tunanina ya juya kanta. Tun da na dawo ban tuna da abin da na haifa ba bare kuma Adam. Ban kuma taɓa zaton cewa zan neme shi ba. To amma kuma kwatsam sai matsala ta taso min. Lokacin da alluran da muke da su saboda Farin da Abban tsakiya suka ƙare, sai kawai tunanina ya tuno min da Dr. Adam, wanda na san cewa shi kaɗai zai iya taimaka min. Hakan ya sa na kira shi a waya don ya turo min da allurar. Sai aka yi sa'a ban yi kuskuren tunani a kan cewa shi zai iya taimaka min ba. Daga nan ta ɗora musu da irin bayanin da Farin ta yi musu ba tare da ta ɓoye komai ba. Ta rushe da kuka tana cewa tun farko ya kamata a ce na tuna da maganar Dr. Adam da ya ce min alhakinsu ba zai taɓa bari na na samu abin da nake so ba. Amma ina, ban tuna ba saboda ni makauniya ce. Ba na daga cikin bayin da suke da damar tuba kafin lokaci ya ƙure musu. Kai ba ka ce da mutum a cikin kotun nan ba saboda yadda al'ajabi ya hana kowa ƙwaƙƙwaran motsi. Hatta da alƙali ajiye bironsa ya yi ya zuba tagumi. Yana duban Ummi da ke wani irin kukan fitar hankali, wanda kai tsaye ba za mu iya kiran shi da na nadama ba tukun. Jin kowa ya yi shiru ne ya sa Dr. Adam ya yi amfani da damar wajen ɗorawa da nasa labarin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.